Gaba da gabanta, Munirat Abdulsalam ta nuna G-Fresh ƙaramin ɗan iska ne. Bana ya ga ta kansa a hannun Yasalam Bambai. To fa, ana cece kuce kuma ana wata ga wata, yaƙi ya ɓalle tsakanin Munirat Abdulsalam da kuma G-Fresh Kano State Material. Munirat Abdulsalam dai ta nuna wa G-Fresh matsayinsa, inda ta bayyana masa cewa ya bi a hankali, yana wasa da wuta. Munira dai ta nuna wa G-Fresh ɗin shi ƙaramin ɗan iska ne, domin kuwa sai da ta gama tashe a barikin social media sannan ya shigo. Kuma saboda irin su G-Fresh ɗin ne ma ya saka ta daina social media, saboda su samu na abincin da za su ci, saboda in dai tana nan a wannan lokacin, to babu wanda zai sama da G-Fresh. Lalle wannan mata ta yi abubuwa shekaru 10 da suka gabata a social media, inda a halin yanzu ta yi ritaya. To masu sauraro, ga dai jawaban da tsohuwar kwanuwa ta faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
G-Fresh, na zo in yi raddi ne a wurinka yau, saboda bari in gaya maka wani abu. Ka ganin nan, midiyan nan da kai kake cin tuwo da shi, na riga da na ci tuwo da shi har an wuce wurin. Kuma idan da a ce ban yi stepping away one step ahead ba, ba za ka ma yi suna ba. I step ahead so that wasu mutane ma su samu su yi suna, because ni ya ishe ni. G-Fresh, kai ne ka gani, ko ba haka ba? A keke napep ka kira ni, inda muka fara haɗuwa kenan, ko ba haka ba? I don't want to go into the details, but idan ka yi noticing kwa wancan lokacin din, ni I wasn't interested in anything that has to do with you, because ina jin tsoron rana irin ta yau. Shine abin da nake jin tsoro. Ran da zai jawo wai ni a ce ina cece kuce da wani, saboda me? Lokacin da mamanmu ta rasu, ina zuwa kan live ɗinka, ina Don Ari, ina Sadadi, eh, ba su ne suka saya mun ba, suna ta maman mu ta rasu, kaza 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 kaza, ina in zo in ta kuka akan live din, ana bani haƙuri. Ba shine abin da ya jawo loyalty ba maka? G-Fresh, ka kafa live, ka ce akan cewa idan ban zo gidanka ba, ni ba zan yi suna ba, ko kuma ni ba na samun followers, ko idan ban yi magana a kanka ba, ba na samun followers, saboda na faɗi abin da mutane suke faɗa. Saboda na baka publicity, na pushing algorithm ɗinka, sai ka zo ka zage ni, ko ba haka ba? Saboda yanzu you're confused, you don't even know where to put yourself, sai ka zo ka zage ni. I'm going to be very honest with you, ni ba a haka da ni o. At least ko banza ni dai ba za a ce akan cewa ina tara yara mata akan live in ce musu su 360, don saboda wancan ma ai kawalci ne, ko ba haka ba? Wancan ma kawalci ne. At least ba na fushi da maza. Kowa, duk wanda ya duba pattern ɗin ka san kana fushi da mata. You don't really like women, you're just deceiving yourself. Kana why ka taɓa sayawa on your own ba tare da mace ba, ba tare da ka raba jikin wani ba kai suna? G-Fresh, ni kaɗai na yi suna, ni kaɗai, ban raba da jikin kowa ba. Kace akan cewa na sufa, ni da kai idan ka saya a wuri ɗaya, waye ne ya fi wani sufa? At least ni ba na karyar shekaru. I have accepted da na yi girma, shi yasa ban ga ɗan bura wanda zai zo ya sage ni ba, wallahi ya sha. Cease and desist letter ake tura mutum. Idan ina maganan ka baka so yi maganan ka, cease and desist letter daga wurin lawyer ka, kaga ko za a kara maganan ka. Kuma ko yanzu nan ina jira ka turo da cease and desist letter. Ba za ka zo ka sai akan live kana rena ni ba, saboda yanzu kai ka samu fame, ni kuma na yi deforming, ba za ka rena ni ba. Ba ka san yawan mutanen da ni kuma na yi mentoring ba. That is the point. Yaran da ka zuba su akan live ɗin nan, idan ka shiga cikin real trouble, dukkan su gefe za su yi, ire-iren mu ne za su saya maka. I don't want to insult you. I don't want to go all personal on you. I know your personality. I know the kind of person you are. I know what you stand for. And I do not, under any circumstances, stand with people who think like you. Ban taɓa sani haka tunanin ka yake ba. Like the audacity, ka zo ka ɗaura live ka ce za ka zage ni. At least ni ɗinan fa ban haihu ba. Balle a ce zan bar ma yaro na wani abun da zai gada a zuwa na ce akan cewa yana aure sake ko kuma yana wasa da aure. Na ji kuna magana kan live din. Kuna faɗa kan cewa wa ya taɓa ce ya aure ni. Na taɓa yin auren farko. Let's just be clear about that. Sannan ni ba zan using na aure don in climbing ladder ba. I am who I am. I am Munirat Abdulsalam.
Ba sai na use na wani namiji. Auren ibada ne, ya fi ƙarfin abin da za a yi wasa da shi. Ba zan yi wasa da aure ba akan media don in samu fame, ba zan yi ba. Let's be guided, please. Duka coins kace ina zuwa gidanka na karɓan coins, duka coins ɗin da nake samu a gidanka yake kare. Kai ka taɓa bani ko 100 coins a rayuwanka? To wallahi tallahi, duk wanda yake hawa kan TikTok yana bara, "Ku bani coins, ku bani kaza, ku bani," dan maula ne. Ba dan maula ba, dan bara ne. Kana bara. At least ni ina sai da me ake maro-maron gyada, kai bara kake yi. G-Fresh, we all hustlers. Kai ne idan kai magana kaɗan, ko za mu haɗa kanmu, ko za mu haɗa kanmu, hakan ne za mu haɗa kanmu. Kana tura yaran su zage ni. Idan kana da matsala da ni, ina magana ka, call it to order in the proper channel. Follow the proper channel, but don't you ever in your miserable life think that you can insult me and get away with it. Mahaukaciya ce ni. Shi yasa ka gani ina zaune a gefe ɗaya, ba wanda ma yake shigan business ɗina. Ban da hankali. Ka biya hankali. Haukan da yake kanka nan, kai naka hippocampus ɗinka ne maybe kawai ya taɓa, you're unhappy. Bari in gaya maka, su a magalda na da komai da komai a haka suke kakar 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 kakar. Ka biya hankali.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bana fa ya ga ta kansa a hannun Yasalam Bambai. Bana dai yana ta shan suburbuɗan zagi a hannun Yasalam Bambai, inda Yasalam Bambai ke kuma ci gaba da suburbuɗa masa. Lalle Yasalam Bambai ya kasance ɗaya daga cikin sababbi da suka yi tasowa a masana'antar TikTok a harkan ɗura ashar da kuma abubuwan da ba su kamata ba. A halin yanzu dai Yasalam Bambai ya suburbuɗi Bana kan goyon bayan Sadiya Haruna da ya yi. To in ba ku manta ba dai, mun kawo muku faifan bidiyon inda Bana ya goyi bayan Sadiya Haruna, sannan kuma ya kira 'yan sauran masana'antar TikTok da cewa ba su kai ta daraja ba. Wanda hakan ne fa ya fusata kuma ya ɓatawa shi Yasalam Bambai rai. Inda ya fito social media yau Bana kaca-kaca, sannan kuma ya kira shi da ya daina abun da yake, in ba haka ba za su yi rikici. Lalle Yasalam Bambai fa baya ganin kowa da gashi, domin ko shine ya suburbuɗawa mahaifiyarsa da mahaifinsa zagi. To ma sauraro, ga dai fayafayen bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yawa ba na dangatan uwarka, bari mu faɗa maka gaskiya. In dai ka ce za ka shiga wa Tinkiyar Haruna, uwar yan infection Deli mai shan roci, faɗa a TikTok, to tamkar ka ɗauko durin uwarka ne ka kafe shi a welcome to TikTok. Kowa ya shigo shi zai fara gani. Saboda haka ka rufa wa kanka asiri, ka fita a cikin wannan faɗan kwata-kwata, ka ban mu da ƴar kutumar bura uba shegiya tsinanniya, tunda ita burinta ta yi wa mutane sharri, burinta ta dinga ɗauko laifin mutane tana ɗorawa. To dan kutumar ubanta ta haɗu da mu, za ta ga aiki da cikawa dan mai cin gindin durin uwarta. Mu mun riga mun sallama fa, za ku ci gindin durin uwarku. Sai na yi wa Deli mai shan roci bidiyo 200 insha Allahu rabbi. Kuma kai ma ba na in dai ka turo gindunan baba ka ne la'ada waje, to bismillah, za mu karɓe shi hannu biyu. Mu dama jira muke, duk wanda ya raga mana ubansa ya danna wa uwarsa. Jama'a, ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon ya je zuwa ga Deli mai shan roci, ya je zuwa gurin wannan ɗan iskan ɗan maula wanda yake su takashin Deli mai shan roci yana mata maula, gardin banza ɗan daudu bana. Dan Allah dan annabi ku yi min sharing ɗin sa ya je zuwa gurin bana. In ka isa dan kutumar ubanka ka tanka, in ka isa bana dan uban babanka ka tanka, in ragargaji gindin babanka yadda nake so, dan uwarka ka tanka in ka isa. Ke kuma da kike cewa za ki tura a yi wa mutane ɗaukan amarya ko menene, in dai kika fasa sawa a ɗauko ni, ni na zage ki, na zagi uwarki, na zagi gatan uwarki, na zage ki ciki da baya. In kin isa dan gutsun uwarki ki sa a kama ni, Deli mai shan roci. In kin isa dan maci uwarki ki sa a kama ni, dan uban babanki Deli mai shan roci.
Ina sauran mutunci jama'a? Jama'a, alhamdulillah, sako fa ya isa. Sako ya isa. Wallahi sako ya isa yanda muke so yake. Masha Allah, Allah ya ƙara annabi daraja. Ai bari in gaya maka. Shekara ta 8 a social media ba a taɓa kallon tsuliya na ba. Amma kai ka zo a wata 2 aka kalla bakin zalmalulu. A'a. Kai kuma Ali Tallafi, zan ci uwarka idan baka fita harkata ba, ko hukuma ta shiga tsakanina ni da kai. Ka gani, in kuɗi ma aka baka ka zo ka yi magana banza a kaina.
Wallahi tallahi na fi ka hau, na fi ka tijara. Wallahi zan ci uwarka Ali Tallafi. Saboda ban shiga sabganka ba, ban ma san da kai ba. Na san wani ma zai ce min waye ne Ali Tallafi. To ba zan ba mu shege ɗan iska free popularity ba. Amma za mu haɗu a kotu. Sako da ya isa, alhamdulillah. Na sauran mutunci. Jama'a, yau ma akwai live mai zafi. Maganganun da ba ku taɓa ji ba za ku ji su a bakina. Kuɗa ta sinke ba. Wallahi kuɗa ta sinke. Masha Allah, sako ya isa. An yi balbalin bala'i. Ba za a ji mutuwan sarki daga bakina ba. Jama'a, ku je ku yi typing ɗin accounts ɗin uwar murudai. Ku je ku gane ma idonku. Ba za a ji mutuwan sarki daga bakina ba. La Allah. La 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 la. Amma sako ya isa. Sako ya isa daidai gwargwado. Ina sauran mutunci. Wallahi gwamma in mutu. A ganzal malulu na.